Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Zan yi magana, wani guntun magana ne game da election 2024 na ƙasar mu United States of America, inda waɗanda suka saya takara na wannan shekarar presidential, tsohon shugaban kasa Donald Trump da kuma Kamala Harris. Donald Trump yana neman kujeran nan, Kamala kuma tana son ta keep kujeran nan for Democrats. Su wa ke lead, Democrats ne ko dai a Republicans ne? Wannan shine tambayan da ake yi. Kuma gabanin mu ci gaba, wannan election ga yana da ma'ana masu yawa, ma'anonin da yake da shi suna da yawa. Ba batun kujeran shugaban kasan kawai ba ne. Donald Trump yana da abin da yake yayi 2016 da ya win election, har aka zo 20 wato 20 ya lose to Joe Biden. Yana da wani track record. Wannan track record kuma ya split mutane da dama. Wasu sun ji daɗin wato presidency na Donald Trump, wasu kuma ba su ji daɗi ba. To waɗanda suka ji daɗin suna Allah Allah ya komo, waɗanda ba su ji daɗin shi ba kuma suna cikin fargaba, suna tsoro. Domin abin da sa suke tsoro, ya soma ƙoƙari ya fi samanin mutane. Abin yana da ban mamaki to some people, amma waɗanda yake mun san siyasan ƙasar mu America in and out, bai ba mu mamaki. Akwai ababen da ya sa ya samu wannan karbuwa, ko za mu ce yau in ka tambaye ni inda an jefa kuri'un nan yau yau da muke magana ga, domin yau sauran 10 days, sauran kwana 10 a jefa kuri'un nan, in ka tambaye ni wa zai win yau inda an jefa kuri'un nan yau, zan ce maka without wani delay, without wani tsoro, without wani kunya, kaman former President Donald Trump shi zai win inda an jefa kuri'un nan yau kenan, yau yau yau. Me wannan ke nunawa? Yana nuna muna karara kamar Kamala Harris tana da aikin da ya kamata ta yi, kuma ya kamata ta yi shi da sauri. Akwai wasu kurakuran da Kamala take yi har yanzu nan da muke magana ba ta gyara wannan kurakuran ba. Shine na farko, ta ki distance kanta from Joe Biden. Joe Biden, the last 4 years da ya zama ya yi wato shugabancin ƙasar America, wato abin mixed, sai mu ce akwai mixture shi nan, wasu ababa da yawa ya faru da yake in ka zo ka saya kai ba ka defend. Independent voters da dama ba su so wannan part of record nan. Independent voters da dama ba su so. Akwai wannan independent voters da. Sannan kuma akwai kuma waɗanda yake independent ne kuma musulmai ne, su kuma suna da nasu kara abin da ke damun su. Yanzu haka da muke magana, akwai wani cikin state da yake yana da very important da ya kamata Kamala Harris ta win in ta stand chance. Na ce in ta stand chance, domin akwai wasu states da yake Biden ya ci, in ta win some of them, ta lose some of them, ba ta ta ci wannan election ga, no way, no how. Amma at least ya kamata ta fara from maintaining those positions. Kamar jihar da ake shi Michigan. Michigan, wannan jihar ne yana cikin inda ya kamata Kamala a cewar hakan ga duka ta kulle wannan kofan nan, bi ma'ana ta gama da wurin da yana ciki inda ya kamata. Amma me ke faruwa wurin nan? Yanzu haka da muke magana yau ga Donald Trump ya tafi wurin nan. Shi wannan Donald Trump kuma, kafin ya zo ya win Michigan 2016, Republicans ba su shiga wurin nan, ba su shiga wurin nan tun, off my head, ina wannan magana cikin kai na ne, cikin shekarar 1988, 1988 kenan, last time da wani Republican ya win wannan Michigan kenan. Da shi Donald Trump ya zo, boom, shi ya win Michigan nan da sauƙi, ya tanye shi kuma je win presidency nan. Da kuma ya zo kuma ya lose presidency nan, wurin nan kuma ya lose to Biden. Amma voting da ya lose wurin nan to Biden nan, wurin nan abin ke da very interesting, da ke da ina da kuma ban mamaki da ban tsoro.
Tsakanin shi da Joe Biden daga Michigan da shi Trump ya lose wannan wurin nan. Mu ji da kyau. Difference of the vote, 154,000 vote Joe Biden ne beat da shi wurin nan. Very close race na wurin nan. To yanzu Michigan kuma da muke maganan ga sun tie wurin nan. Sun tie. Bi ma'ana yana riƙe da rabin wato support, Kamala tana riƙe da rabi. Me yasa Kamala take struggle? To akwai wasu mutanen da yake sun riƙe votinsu, suka ce suna son su ga wani sakiya from wurin Joe Biden. Su ne mafi yawancin su Musulmai da Larabawa wanda suke cikin Michigan nan. To wannan group of people sun ce wai abin da ke faru daga Middle East, musamman Gaza da sauransu, wai ya kamata Joe Biden ya san da zai yi a bar wannan fadace-fadace nan, wai ya kamata ya maganin ci abin nan. In ba haka ba, ba za su jefa mishi kuri'u ba. To sun yi wannan magana for the last year plus, sun ta wannan magana. Joe Biden bai iya ya sayar da wannan fadan ba. Ana ciki. Ana ciki. Sa'an nan kuma Kamala ta tafi wannan wurin, ta je ta yi magana da Musulmai da kuma wasu Larabawan da ke wato Michigan. Akwai wani Dearborn, Michigan. Wannan unguwar na sirin nan, Musulmai suna da yawa wurin ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. To ta je ta gansu, ta yi magana da su, ta yi yadda za su yi dai su bata wato support. Su kuma su ce suna gaya mata kaman abin da ake yi daga Middle East ne, ki ƙoƙari ku bari a samu wani zaman lafiya, bar fadace fadace nan. Condition kenan da suka aje. Condition kenan da suka aje. To abin nan bai kai ko ina ba. Bi ma'ana Joe Biden bai ya sayar da wannan fadan nan ba. To yanzu haka da muke magana yau yau ga mayor na wannan Dearborn wanda yake musulmi ne ya fito karara ya ce yana support wato Donald Trump. Babban wato mayor wannan sirin duka ya fito da shi da manya-manyan musulman da ke cikin Dearborn da kuma Larabawan sun fito sun tsaya bayan Donald Trump kan wato stage, sun ce wasu suna supporting shi, suna bin bayan shi ya komo mulki. To wannan abin yana da ban mamaki, domin ga Kamala, ga abinci gabanki, shi aka ce ki wanke hannunki ki zo ki ci abincin nan. Bi ma'ana ta nuna bambancin abin da za ta yi tsakanin ita da Joe Biden, ta assurance kamar ba ta tare da shi kan policy da yake da shi. Shi ta kasa ta yi wannan boldness nan. To wannan saka mai wuya kenan, domin abin da take buƙata ta yi shi kenan fa. Shi ta ki yi, domin me? Yanda aka yi ma ta zo ta saya takarar ma an rabu. Ita tana tsoro in ta distance too much from mutanen Biden, kila su kuma su ce ba za su jefa mata kuriya ba. Ta lose wasu support wurin nan, domin yanzu haka da muke magana akwai mutane da yawan da suka jefa ma Joe Biden kuriya da yanzu nan da muke magana sun rasa su gane wa za su jefa ma. Ba su da ƙarfin jiki, gwiwansu ya yi sanyi, ba wani enthusiasm cikin shanin, ba su get excited ba. Suna nan millions haka nan. To wannan mutanen suka zauna gida in ba su fito ba, to ku ji ni, Fuad Umar ke magana kan Qibla FM. In ba su fito ba, Donald Trump ya share wannan matan ga kamar yadda ba taba share wani presidential candidate in recent history ba. Ya wanke ta. Bi ma'ana ya win election nan by historic proportion. Zai win ne by big margin. Wasu abin da ake kallo race na yana look kamar ya yi close, ya yi close. Amma yanda Kamala take tuntube, tuntube nan tana yin shi all across, ba wuri ɗaya ba, all across. Lokaci ya kai da warakan ga an tun an san clear cut bambanci tsakanin ita da Joe Biden. Amma ba ta ta nuna wannan bambancin ba. Sannan kuma policyn shi, shi Joe Biden nan, in ta zo da mutane ta ce ga nata tana saye da Joe Biden, ba za su, independent voters sun gaji, suna neman wani sakiya wurin nan. Sakiyan nan kuma da daman su suna contemplate su doki vote na su ba Kamala, amma Kamala kuma ta ki ta disconnect, ta ki ta disconnect da wannan abin nan. Shebar na tuna da election da aka yi wani shekarun baya cikin America. Ina tunawa da Hillary Hillary Clinton ta fito da kuma Barack Obama. Abin da ya sa Obama ya samu karbuwa da sauri-sauri shine me? Ya nuna bambanci tsakanin shi da Hillary ne straight. Ya ce kamar yaƙin da ake yi daga Iraq da kuma Afghanistan, bai so wannan yaƙin da yana so a sayar da yaƙin a bari. She ita kuma za ta zo ta ce ita kuma haka nan ne. She ya zo ce ma mutane kamar kar ku yarda da ita, domin tana cikin waɗanda suka vote daga Senate aka tafi yaƙin nan, kar ku yarda da ita. To wannan kuma aka saya, mutane suka zo suka saya bayan Obama, suka bashi support massively, ya je win wannan election nan, domin suna son a bari yaki, fadace fadacen da ake yi suna so a bari. Yanzu haka da muke maganan ga, fadace fadacen da ake yin duniya manya-manya duka, in za ka duba yanzu, she mu ce an so masu ƙarƙashin agogon shi wato Joe Biden. In ka je Ukraine, shi ke kan mulki aka soma fadar da, ko da yake ba sojojin America suka soma fadan ba, tsakanin Ukraine da Russia. In ka je kan batun Gazanga da ake ciki da kuma Middle East, fadan da ake yi ƙarƙashin agogon shi kuma aka soma wannan abin nan. Haka kuma in ka je Lebanon, fadan da ake yi ƙarƙashin wa? Ƙarƙashin agogon shi aka soma wannan fadan nan. Ga sunan tension daban-daban da fadace-fadacen da ake yi da yawa ƙarƙashin agogon shi ake yi. Sannan shi kuma bai ya contain wannan fadan ba. Kullum aka waye gari duniya ana samu wani sabon fada ya tashi, ana samu wani sabon ya tashi. Duk lokacin da ake fada kuma, wasu support base ga wanda suke goyon bayanka suna su fita bayanka, domin inda abin yana affecting su directly or indirectly, suna su ce ba batun wani jam'iyyar siyasa za yi ba, ka sayar da wannan fadan nan, ka sayar da za ka yi a bari, ko ba za a jefa maka kuriya ba. Shi Joe Biden ya kasa ya yi wannan aikin ne, ya kasa. To wasu sun ce abin da ya sa ya kasa domin tsufan shi, tsufa ya mishi yawa, bai da wato kuma wurin tunanin shi da sauransu. Excuses da yana da yawa. Wasu ma sun ce ma abin da ake yi ba duka ma yasa ana yi ba, saboda yanda yake da matsalar mantuwa da sauransu. Yana cikin abin da shi Donald Trump ya fara fadiwa. Amma da wasu manyan ƙasar bimar wanda yake sun manyanta suka yi hushi da Trump, suka ce kaman, a kana zagin mu ne, ya za ka ce kaman kaza kaza, saboda shekarun shi Biden yake kaza. Sai ya sake maganan, Trump ya ce a sam, ya tunasar da mutane, ya ce tsakanin shi da Joe Biden a kaman shekara 3 ne ke tsakanin su, amma ba sufan na shekarun ba ne, na ƙwaƙwalwa ne. Wai shi Joe Biden kwakwalwan shi na da sanyi, ya yi weak, shi yasa ne, amma ba wani batun shekaru na adadi ba ne. Na farko kenan. Kun san shi Donald Trump yana da irin wannan daɗin baki, ya canja magana kuma ya aje shi yadda zai maka. Muka je back to the same Michigan, wannan wurin na Michigan, Detroit. Shi Donald Trump ya taba magana game da Detroit, ya ce wai wannan wurin nan ba wuri ne, city ne mai alkhairi ba, amma Joe Biden na so ya da America duka ta yi kama da Detroit. Wannan shi mutanen Detroit suka hushi kamar ya rena su, ya kaskatar da su. To da ya koma Detroit yau, da ya koma wuri mai je faɗi, aka tambaye shi batun magana nan, shi ya ce wai a'a, abin da ke cikin ne an tuce su, an tuce su aka bar suka saura baya. Shi shi ya zo zai sake ya komo da glory days nan da Detroit take Detroit. Ma'anan maganan nan da ya ce kenan, yanda aka cuce su aka suka saura baya, ba zai so a cuce sauran jihohin na su masu saura baya ba. Shi yasa yanzu shi in sun jefa mishi kuri'u, zai tanye su su rebuild wannan state nan da economy wannan state nan. Ma'anan magana shi kenan. Daga nan wurin naka so makara da murna, suka ji daɗi kaman ya zo ya musu irin wannan magana. To yana wannan magana kuma, waɗanda suke jin daɗin da suke tututuman nan, abin da yasa yake da very interesting a look at wannan abin very closely shine me? Mutanen da ba su jefa mishi kuriya ba last time nan suke wannan murna, suke tutuma, suke kuma nuna wato energy kamar suna so su jefa mishi. To wannan kuma mutanen Kamala da kuma campaign team ta cikin ta kasa suna kuka, suna damuwa in suka ga wannan abin da, domin akwai wani groups na matasan bakake Wanda yake da Barack Obama ya zo ta wanga lokacin ga duka sun saya bayan shi, sun fito sun endorsing shi, sun jejjefa mishi ma kuriyunsu ahead of time. Ita Kamala Harris tana struggle ta convince wannan groups nan, musamman kuma bakake kuma maza. Ta samu support wasu, amma da yawansu kuma sun ce sun jefa ma Donald wato Trump. Shi yasa wannan duka in ya continue haka na abin bai canja ba, to ba shakka Kamala, tarihi zai nuna kamar ta taba saya takara na shugaban ƙasar America, amma ba za ta ci zaɓen ba. Shi dai from now till wannan election day nan, kuma sauran kwana 10, ta sake abin da take cikin da, domin wato huskan Joe Biden ba zai kai ta cikin wannan ofisin nan ba. Shi ta zo da huskan ita da kanta, kuma ta zo da wani abin da yake ta yi, kuma ta yi abin nan guda, domin Joe Biden ko ta ki taso, aiki tsakanin ita da shi ya kare, ya kare, zai sauka, bai zama boss ta kuma. Yanzu ya kamata ta build her own future. Ta wannan lokaci ya kamata ta yi bold tana fitowa. Amma su Obama sun fito, Barack Obama da ya zo kuma ya zo yi ƙoƙari ya try help Kamala Harris, ya zo yi ƙoƙarin shi, amma shi da kanshi yana fuskantar matsala, domin wasu mutane nan da ya fito lokacin da shi ya sai takara da yake kira su zo su jefa mishi kuriyu, sun bi shi da sauƙi, amma ya zo da tallan Kamala, sun ki karɓa, sun ki karɓa, suna pinpoint ababen da yake sun yi a lokacin tsakanin ita da Joe Biden. Obama kuma ta kasa yana gaya musu kamar Kamala daban ne, ita ta yi kaza kaza, amma a fili suna tsoro su disconnect from Joe Biden again. Domin sa, domin yanda Kamala ta bi ta zauna kan nomination nan, gaskiya ya split Democrats na har wa yau ga akwai waɗanda suke gan kaman an push Joe Biden ne out of the race. To wannan mutanen nan ba su huce ba. Shi yasa in ta zo kuma tana disconnect from Joe Biden too soon, ana gan kamar yayi wuya ta fito da wannan mutanen na su zo su support ta come election day. Ba wai necessarily kamar sun fito su support wato Donald Trump ba, amma su ne su kasance cikin waɗanda za su zauna gidajensu, ba za su jefa kuri'unsu ba. Abin ya yi so difficult mutane su make up their mind. Ni haka da nike magana, takardan jefa kuri'a na an kawo mini yana hannuna. Har wannan lokacin da nake magana da ku, bayan na fill ballot na ba, domin abin ya yi so difficult. Amma lokacin da Barack Obama ke run, da aka kawo, ina ce bai take na 10 seconds ba na kare na fill out wannan ballotin duka. Ko da yake wannan na yi shi ne at the polling station, bai take na that long ba. Shi yasa in ka duba yanzu yanda ake yi wannan abin, a kayan kamar election ya yi different, ya yi different, akwai bambanci, akwai difficulties ma mutane su decide ya za su jefa kuri'unsu. Kamar akwai wasu mu muna tunani ne mu zauna gida kawai, ba mu jefa kuri'un nan sam. Akwai wasu kuma suna son su jefa, amma dai wa za su jefa ma? Akwai wasu mu kuma muna so mu zauna gida, amma muna kuma tsoro mun zauna gida, zaunawan gidan kuma kar ya zo ya kawo muna mu zo mu yi maganin wato wani kaman Abu Lahab, she mu je mu kawo Fir'auna. Sai abin ya yi difficult, ya yi ma mutane wuya. Amma ba shakka kowa da abin da yake ya dame shi, wasu economy ne, wasu kuma shanin wato yake-yake, yaƙin da ake yin duniya, wasu kuma a'a, shanin immigration ne, domin shi Donald Trump yana da advantage da dama. Wasu ababen da yake yana fadiwa da ya sa kai da yake so ya win wani election, wannan ababen nan duka shi ba shi kan kuri wato kujerar nan for 4 years. Joe Biden ke kan kujerar nan, ababen duka ya faru haka nan. Ya yi wuya kuma Kamala ta zo ta ce kamar ba da hannunta ciki ba. Mu doke shi southern border nan, shi Donald Trump ya ce an buɗe, an sake ma mutane suna shigowa. Cikin mutane nan kuma ko wasu criminals, mutanen banza da suke fitowa ƙasashen duniya daban-daban suna zuwa. Ya kamata a tighten up wannan border na kukule shi da sauransu. She Kamala ta ce ta yadda ya kamata ya aiki na, amma ita za ta yi. Tana faɗi haka nan, she Joe Biden, she shi Donald Trump ya ce ƙarya take yi, ko ƙarya take yi. Me yasa? Shi ya kawo reason, ya ce wai wannan border na Joe Biden ya doki ya sa hannu Kamala Harris ta yi aiki Game da border nan, in dai tana da niyyar ta yi, me ya hana ta yi? Me yasa yanzu za ta zo ta ce wai ta magance abin nan, alhali shi ne wanda zai yi aikin nan? Kuma ya kuma tunasar da mutane wai shi ne wanda ya doki kuɗi ya so ma gina wannan babban wall da zai kulle wannan southern border nan duka. Ya ce suwa suka oppose? Wai su Kamala ne da Joe Biden. Inda sun support wannan abin nan ne da karfinsu, wai da wurakan ga an build wall nan, in ba kare ba to an kusa karewa. Amma sai suka mai da shi siyasa. Yanzu da suka ga election ya zo kuma, sai suka zo suka ce kamar su za su build wannan wall nan. In ji Donald Trump, ya ce kada yarda da su. Believe it or not, mutane da dama sun fara karɓan maganan Donald Trump nan, suna gan kamar Donald na faɗin gaskiya, suna gan kamar the Donald yana faɗin gaskiya, kuma suna gan kamar shi zai yi aikin nan. Mutane kuma da yake suka ce a bar yaƙin nan a focus gida, su kuma suna karɓan maganan shi kaman ya kamata bar yaƙin nan, domin wai yaƙin nan yana cost makasan kuɗi billions of dollars. Ya ce wannan kuɗin nan akwai project da daman da zai yi ya improve rayuwar talakawa da ke cikin America, ya fi da ta kai wannan kudade na Ukraine da sauran wurare ana wannan a fadace-fadace daga wato Ukraine da Middle East da sauransu. Ya ce wai ya win wannan election ga within 24 hours, wai an bari wannan fadace-fadace na. To kun san wasu kuma mutane wanda ransu ya bata da abin da ake daga Gaza, an yi a bari a bar fadan nan, an yi an yi an yi, Joe Biden ya kasa ya yi. Shega wani ya ce kamar ya win within 24 hours an settle wannan abin, an bar fadan nan. To kaga akwai wasu musulmai da dama da ke cikin Michigan da kuma Larabawan nan, jin wannan kawai ya kai ya ishe su su je su jefa ma Donald Trump kuma su yadda kamar yayi. In yayin bai yin ba su sani ba, amma dai wannan yana ba su wani hope. Domin me? Excuse me, domin sun bi Joe Biden severally ya yi ƙoƙari ya bari a bari wannan fadan da an kasa. Amma akwai wani abin da Joe Biden yake so ya yi, wannan abin nan kuma yana da fishi, amma in ya yi, wani irin result, outcome zai ba Kamala? Me yake so ya yi? Kuma abin nan kuma Qibla FM mun duba mun gani. In Allah ya kai mu gobe, na zo yi magana kan wannan abin nan da yake so ya yi massively ya improve chances in Kamala, do wasu na gan kaman yana causing ta too much wato support. Allah kai mu gobe lafiya, mun dawo Qibla FM mu zo mu yi sauran analysis nan. Suna na Fuad Umar, until the next presentation na ce muku salamu alaikum.